Bismillahirrahmanirrahim. Na fi ƙarfinta. Babi na 16. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ko ba a faɗa ba ta san meye a cikin takardar. Ba ta buƙatar ƙarin bayani. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Imran ya kasa bin umarninta ya saki Shattu. Ba tare da ta karanta takardar ba ta ce, "Saki nawa ne?" Hafsa ta ce, "Ɗaya ne mamma. Amma please kada ki ɗaga hankalinki." Ganin shirin da mamma ta yi ya yi yawa ya sa Hafsa ɗaukan wayarta ta kira Dada. Sannan ta kira Hajiya Mama, duk ta sanar da su halin da ake ciki. Hajiya Mama sakin ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina addar taku?" Hafsa cikin sauri ta kama mamma da take shirin zubewa ƙasa. Bidiyo call ta shiga ta kira Hajiya Mama. Hajiya Mama ta yi mata umarni ta saka mamma wayar a kunne. Da sauri ta kara mata. Muryarta cikin nutsuwa ta fara magana. Rashin yadda da ƙaddara a lokacin da ta same ka alamu ne na tawayar wani sashe daga cikin imanin mutum. Idan masifa ta same ka, cewa ake yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ina umartar ki da ki faɗa yanzun nan. Cikin rawan murya alamar kuka yana son cin ƙarfinta, ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Mama, Imran ya ci." Cikin daka tsawa Hajiya Mama ta ce, "Akul kada na soma jin kin yi masa baki ko kin faɗi mummunar kalma a kansa. Don uwa ta gari ba ta furci a kan ɗanta a lokacin da ranta yake ɓaci. An fi so ka yi shiru ko ki yi masa addu'ar shiriya. Idan Imran ya lalace, sai kin fi kowa shiga tashin hankali a rayuwa. Don haka tsakaninki da shi addu'a. Aure dai Allah ne yake ƙaddara shi. Haka nan saki shi yake zartar da shi, da so ko ba so, duk wannan a hannun Rabbul Izzati yake. Babu wani mahaluki da zai aikata abu face dama yana rubuce a cikin kundin ƙaddararsa. Don haka ki yawaita yi masa addu'a da fatan Allah ya sa hakan ya zame masa alheri gaba ɗayansu. Dama Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa, za ka ga kana tsananin son abu a zuciyarka, baka san sharri ba ne a wajenka. Kamar yadda za ka ƙi abu tsananin ƙiyayya, baka san alheri ba ne a wajenka. Shi yasa a koda yaushe ake son miƙa lamari ga Ubangiji fiye da zaɓin rai ko son zuciya. Zuciyar mamma ta ɗan huce daga kumburin fushin da take. Sai dai hakan bai hana ta furta, "Hajiya Mama, a karo na ba adadi, mutanen nan suna samun nasara a kaina. Wannan karan ma su ne da nasara a kaina. Ni na tabbata ba haka suka bar Imran ba." Cikin tsananin fushi Hajiya Mama ta ce, "Baki yarda da abin da na ce ba kenan. Baki yarda Allah ke hukuntawa ba, saboda kin saka a ranki za su iya yi miki abin da Allah bai miki ba. Ki cire wannan tunanin a ranki ki kama Allah. Duk abin da ya samu bawa ko zai same shi daga gare shi yake. Idan ma su ɗin ne, to mu je a cewar sun ci nasara a duniya. To ki kwana da sanin cewa faɗuwa da madawwamiyar asara ta tabbata a gare su ranar alƙiyama. Ba na son ki sanya damuwa a ranki har ta yi tasiri a lafiyarki. Ki yi haƙuri, mai haƙuri yana tare da samu. Ita kanta 'yar taki idan ta ganki cikin damuwa, za ki raunatar da zuciyarta. Alhali ke ake so ki ƙarfafa mata gwiwa." Sosai zuciyar mamma ta yi sanyi daga tuƙuƙin baƙin cikin da take. Tabbas duk wanda ya rasa mahaifiya ya yi kuka. Ta ɗaga mata kai alamar ta aminta da duk abin da ta ce. "Yauwa, Allah ya miki albarka. Ki tashi ki yi sallah ki yi addu'a Allah ya sa mu dace. Su Nana kuma su yi shirin tahowa don sun kusa komawa makaranta." Mamma ta ce, "To insha Allah." Ta faɗa tana sakin ajiyar zuciya bayan ta kashe wayar. Tabbas ta samu rangwame sosai, kashi 30 cikin 100. Tuni ya zagwanye. Ta ɗora hannunta bayan Shattu da take kwance lamo a jikinta. Ta windonta ta ga alamar giftawar mutum. Ta tabbatar laba aka yi mata. Ta saki murmushi a zuciyarta ta ce, "Ku yi murna ku yi farin ciki a karo na barkatai. Burinku ya sake cika."
Kamar yadda ta yi hasashe kuwa, Zainab ce jikin windon. Ta kuma ji duk abin da yake wakana. Don tsananin farin ciki har rawa da juyi ta yi a cikin falonta. Burinta ya cika. Wannan karan ma suke da nasara. A fili ta furta, "Haba Dija, mu je zuwa, ni da ku ɗan halak fasa. In dai ina da Shuwa, ai na tabbata ba ni da kuka. Yadda na zauna da baƙin cikin ki shekara da shekaru, ke ma yanzu za ki fara ɗanɗana nawa. Don Imran dai haihuwarsa kawai kika yi. Sai na dawo ni nake iko da shi kamar raƙumi da akala." Ta sake laluban lambar Shuwa, wannan karan ma dai switch off. Da alama har zuwa lokacin bata isa wajen mutumin ba. Tsaki ta ja, labari take son bata amma ba dama. Ta juya akalar kiran nata a layin Shahida. Ita ma still switch off. Kawai sai ta dangwarar da wayar tana sakin dariya. Sai mu ce Allah ya shirya. Dada kuwa hankalinsa a tashe ya baro ofis ya taho gida. Jin wannan tashin hankali. Shi kansa ya tausaya wa Dija a yanayin da ya ganta. Sam Imran bai kyauta ba wallahi. Gayi shi ya ta kiran wayarsa a kashe. Burinsa dama ya ji idan da damar sulhuntawa a sulhunta. Tun kafin labari ya baza dangi. Shi kansa ya ga hoton Imran da ya saki Shattu. Yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa. Rashin samun wayarsa ya sa ya taho gidansa jikinsa a saɓe. A falo ya tarar da su kan kujera. Har Shattu da take kwance kanta a saman cinyar Mamma. Ita kaɗai ta san azabar da take cinta a ƙarƙashinta. Sai dai ba damar furtawa. Ina kunya ba zai bar ta furtawa ba. Don haka take ta nuƙu-nuƙu da abin da su kuma zatonsu duk damuwar sakin da aka yi mata ce. Da dai sallama ya shigo wanda ya sa Shattu saurin miƙewa. Da dai kai dubansa kanta, tausayinta gaba ɗaya ya sake rufe shi. Ta gaida shi ya amsa cikin kulawa. Tare da shiga ciki yana duban Mamma. "Mu je, ina son ganin ki." Mamma ta miƙe ta bi bayansa bayan ya shige bedroom ɗinta. Tana shiga ta saki ‘yan ragowar hawayen da take ta ƙoƙarin dannewa. "Ka ji abin da ɗanka ya yi min ko?" Da dai saki ɗan murmushin da bai kai zuci ba. "Shi ne abin da ya sa kike ɓata ranki a banza? Shin sakin ba ɗaya ba ne? Idan kuwa haka ne, ai kin ga za a iya mayar da auren kafin ma wani ya ji." Wani kallo Mamma ta yi masa kafin ta saki murmushi mai ciwo ta ce, "Ai Dada, ko Imran ne autan maza a duniya, Shattu ba za ta sake komawa aurensa ba. An yi an gama kenan wallahi." Dada ya girgiza kai, "Kada ki ce haka Dija. Ba a yi wa aure wannan cin alwashin. Ba ki san abin da Allah zai zartar ba nan gaba." Ranta ne ya sake ɓaci. "Don Allah Dada mu bar wannan magana. Ni ko zancen Imran ma a yanzu ba na son ji. Aure kuma tsakaninsa da Shattu ko bayan raina na haramta masa shi har abada kuwa. Kuma daga yanzu na kulle wannan chapter. Shattu karatu za ta ci gaba da yi har zuwa sanda za ta siya wa kanta kima da mutunci a gurin kowa. A daina kallonta a matsayin Fulanin daji bagidajiya har a yi mata sakin wulaƙanci. Farin ciki na ɗaya da bai riga ya ɗebe mata albarkatun jiki ba. Bai kuma kawar mata da budurci ba, da ya cuce ni wallahi. Saboda haka ni yanzu baya gabana. Ya je ya ci gaba da matarsu har gaban abada." Da dai saki ajiyar zuciya, a dai yi haƙuri. Kada a yi masa baki. Idan rai ya ɓaci ba a so hankali ya gushe, Dija na. Amma ya aka kika san bai kawar mata da budurci ba? Kin tambaye ta ne? Mamma ta girgiza kai. "Kwananta nawa a gidan? Uku fa. Dama Dada ta ce ko kallon arziki bai yi masa ba. Yadda ya tsane ta bana jin za ta tsole masa idon da har zai aikata wani abin da ita. Ba ma zan tambaye ta ba. Balle na sa ta ji kunya. Ƙarshen ta ma bata san abin da zan tambaya ɗin ba. In je in buɗe mata wani sirrin da ya girma kwanyar kanta. In jefa mata tunani da ƙananan shekarunta. Dadi ya girgiza kai kafin ya ce, "Ai shi kenan. Zan dai ci gaba da kiransa har zuwa sanda zan same shi. Ban san inda ya tafi ba ne." Mama ta taɓe baki kawai bata ce komai ba. Dada tsohuwa tana fitowa daga ɗakin da take ta ga Shattu zaune da Hafsa. Baki ta kama tana taunar goro kafin ta ce, "Muhammadu ɗan Abdallah, me zan gani haka ke kuma? Wa ya ce ki fito wurjajen haka? Ko yunwar ya saki barinki da ita? Ko yunwar ya sake barinki da ita?" Cap Dada, ai gwara yunwa akan abin da ya mata. Sakin ta fa yayi. Mamma ta faɗa tana fitowa daga bedroom ɗinta.
Sai gani suka yi Dada ta zauna da bas akan kujera. Menene saki? Ko daɗin ji babu. Ki dai wallahi Dija ki ta istighfari. Dan bakin ki baya faɗa alheri sai sharri. Sharrin ma ki rasa wa zaki wa sai ɗanki na cikinki. A'udhu billahi. Wallahi uwarki bata yi sa'ar haihuwarki ba. Mama cikin takaici ta shige ɗaki tana ji Nana ana sake tabbatarwa da Dada saki. Ji ta yi ta saki kuka tana faɗin. Wallahi Dija kin haifi tambaɗaɗɗe. Tunda muke a danginmu ba a taɓa bazawara ba sai yanzu. Zainab amarya da sauri ta sallame sallar. Ta ɗau wayar ta da take ta faman ringin. Kamar yadda ta yi hasashe kuwa Shuwa ce. Da haka cikin azama ta saka wayar a kunne ta ce, ke kuwa Shuwa ina kika shiga? Tun safe nake neman ki da daddaɗan labari. Saki dai ya tabbata. Shuwa ta ce, kai har na ji daɗi hankalina ya kwanta. Sai dai fa da wata a ƙasa. Don kuwa yanzu daga wajensa nake ya bani wani magani. Ya ce lallai a saka masa abinci shine ƙiyayyarta za ta dawwama zuciyarsa. Idan ba haka ba nan da lokaci kaɗan komai zai iya canjawa. Kuma yau yau ake son a saka masa kafin wancan na jikinsa ya sake shi. Don haka ga maganin yanzu zan taho da shi. Anty Amarya ta zaro ido. Yau kuma Shuwa ba sa fagari. Ya za a yi yanzu? Shuwa ta zaro ido. Ki aika mata mana sai ta tura tasha a karɓa. Zainab ta ce kin san ko ina suka tafi? Toki fa. Wayar da take hannun Shuwa ce ta faɗi cikin tashin hankali ta ce, wallahi to Zainab akwai gagarumin matsala. Matuƙar wancan maganin ya sake shi ki sauri ki kira ta. Idan jirgin su bai ɗaga ba ta san yadda ta yi tana tafiyar a yau. Har sai ta anshi maganin nan. Zainab hannunta na rawa ta shiga danna kiran Shahida. Cikin hukuncin Ubangiji bugu ɗaya wayar ta shiga. Shahida ta yi saurin picking call tamkar jira take dama a kira. Anty Amarya ta saki ajiyar zuciya. Shahida da hannunta yake sarƙe da na Imran ta ji antin ta ce, Hello Shahida, ki san yadda zaki ki ruguza tafiyan nan don akwai babbar matsala. Auren dai ya mutu, amma komai zai iya faruwa idan biki amfani da wannan maganin da Shuwa ta kawo yanzu ba. Shahida da ta saki baki cikin tsananin razana ta ce, ai muna cikin jirgi har mun ɗaura belts. Ina shirin switching wayar off kika kira ni. Zainab ta ce shikenan Shuwa kin ji sun tafi. Shuwa ta dafe kai. Sun jima zaune cikin hali na tashin hankali. Kafin Shuwa ta saki ajiyar zuciya ta dubi Zainab. Tana miƙewa. Shikenan ni bari na wuce zama bai ganni ba. Tunani na ɗaya shiga kwazazzaban nan. Sam hanyar ba ta da kyau. Shi ma na ce masa ya yi ƙoƙari ya samu waya ya ce min wani baya buƙata. Yana da babban hanyar sadarwa daga aljanu. Ke ma ki yi ƙoƙari ki san hanya da kanki ki dinga zuwa. Kin bi kin liƙe a gida uwa a kanki aka fara aure. Daga an yi magana ki ce kina shakkar mijinki. Tattabara uwar aure. Kin zauna kamar wata sokuwa har yau kin kasa kame miji. Anty Amarya jiki a sanye ta ce, ke dai ki yi haƙuri Shuwa. Manga waccan matar ta riga ta shanye zuciyarsa tsaf. Wallahi duk asiri na ta fi ni. Dan duk zaman da na yi a gidan nan da asirce-asircen da nake baya tasiri a zuciyar Manga. Kallon arziki wannan ba yi min shi yake ba. A wajen danginmu kaɗai nake samun sauƙi. Don Hajja da kanta ma ta bani abu ta ce na zuba masa abinci don mu haɗu mu yi maganin makira Dija. Amma wallahi kamar ƙara masa ƙaunarta ma nake.
Shuwa ta yi tsaki. Daina gaya min kayan haushi don Allah. Da kin je kin yi wa mutumin can bayani ai da ba haka ba. Kin zauna kina jira in yi miki hidimar ‘yarki in yi taki. Shi yasa sam ni ban yadda da lamarin zaman aure ba.
A wani kulle ka a gida sai sanda aka so za ka fita. Idan za ki tashi tsaye ki tashi. Idan kuwa ba haka ba kina ji kina gani burinki zai bi iska. Daga haka ta fice kamar guguwa ta tafi. Duk takaicin Zainab na cika ta, shi yasa sam ba ta so ta yi wannan auren na jaraba. Da tun tana yarinya ta ƙudirce sai ta auri Manga, shi yasa ma ta taimaka mata. Dan sosai take ji da ita. Ta ɗauke ka tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ita kuwa Shahida tana cikin jirgi abin duniya ya ishe ta. Tunaninta mai zai je ya dawo. Burinta na farko dai ya cika da ta ji an saki Shattu. Amma fargabarta ɗaya yadda lamarin zai juya. Duk da ba ta haufi a kan al'amarin Shuwa. Ta san tabbas za ta taimaka mata.
Ta sake kwantar da kanta a kafaɗar Imran, da har izuwa lokacin ya kasa walwala, fuskarsa a haɗe take tamkar hadarin kaji. Ji yake kamar bai kyauta ba, kamar Allah zai tambaye shi akan tsakaninsa da Mamma. Ya lumshe ido sakamakon wata 'yar ƙwalla da ta taron masa. Yana ji jirgin ya lula da su sararin samaniya, alamar ya daidaita. Zuciyar Imran ta yi nauyi, har wani bugu take na tashin hankali. Fatansa da burinsa Allah ya huci zuciyar Mamma. Amma fa sam bai yi da na sanin sakin Shattu da ya yi ba. Zuciyarsa ma ce take ƙarfafa masa gwiwa akan hakan da ya shi ne abin da ya dace.